Ya ƙara maganar da murmushi a fuskarsa. Tauna baki Abu Malik ya yi kafin ya ɗan sauke ajiyar zuciya. Yana lumshe idanunsa cikin ƙasa da murya ya ce, "Na same ku lafiya?" Suka amsa da alhamdulillah. Adams kam ko kallon inda Jalaluddin yake bai yi ba. Shi ma Abu Malik ya lura da hakan, sai kawai ya share, duk da cewa yana kewar ɗan uwan nasa. My son ya zama basamuje, masha Allah, cewar Queen Ayola. Bola kam ko abincin kirki ta kasa ci, saboda yadda Abu Malik ya yi kamar bai san da ita a wajen ba. Ummu Aiman ce ta shiga haɗa masa dinner, kana ta tura masa gabansa. Girgiza kai yayi, idanunsa a lumshe ya ce, "Just coffee, Ummu." Ta san dama ba lallai ya ci komai ba. Tana haɗa masa coffee ɗin ya miƙe tsaye saboda kallon da Bola take masa. Yana ɗaukan mug ɗin na coffee ya yi gaba yana tafiya a hankali. Ya nufi sasan King Tunde. Bayan ya duba jikinsa ya fito ya nufi nasa sasan mai kyau da kuma tsari. Abu Malik na zuwa sasansa ya zauna saman kujera. A hankali ya dinga kurɓan coffee ɗin a bakinsa. Gefensa kuma inibi ce wacce ta yi sanyi sosai. Yana zaune ya ji ana ɗan tafiya a hankali. Tsaki ya ja saboda zuwa yanzu yana son ya ji shi shi kaɗai. Yana buƙatar nutsuwar ƙwaƙwalwa domin ya samu lokacin yin tunani. Yana ƙoƙarin miƙewa tsaye ya ji an faɗa jikinsa tare da rungumosa ana jan sajen fuskarsa. Wata irin buguwa zuciyarsa ta yi tare da yin wani tsalle ta cikin ƙirjinsa kamar za ta faso ƙirjin nasa ta fito. Da wani irin sauri ya buɗe idanunsa ya rufe saboda arba da ya yi da kyakkyawan farin yaro ɗan kimanin shekaru 10 a duniya. Fari ne tas kamarsa da Jalaluddin har ya ɓaci. Malik kenan, yaron da duk masarauta ta sanya wa idanu. Wangala fararen haƙoransa ya yi ya ce, "Bami, na yi kewarka sosai." Malik ya faɗa yana kwantar da kansa a jikin Abu Malik ɗin. AM rintsa idanunsa ya yi yana jin gudun zuciyarsa na ƙaruwa sosai. Gaba ɗaya mantawa yake yana da wani ɗa a duniya. Cikin jarumta da kuma dakiya, Abu Malik ya sa hannunsa ya shafa sumar kan Malik ɗin ba tare da ya ce komai ba. Miƙewa ya yi da shi ya nufi ɗakinsa mai kyau. Wata ƙatuwar chocolate ya ɗauka tare da bawa Malik. Bai ce komai ba. Tun kallon farko da ya yi masa bai ƙara ƙoƙarin kallonsa ba. Bayi ya shiga tare da sakarwa kansa ruwa, kana ya shirya cikin fararen kayan bacci. Yana gama shiryawa ya samu Malik ya yi bacci kusa da suite. Wani ɗakin ya shige tare da kwanciya bayan ƙure gudun AC. Ya daɗe kafin bacci ya yi gaba da shi. A rigar Mahinjo, Julde ce zaune a cikin bukkar, sai sauke ajiyar zuciya take, tana jan numfashi da ƙyar. Hannunta riƙe da ƙirjinta saboda ciwon da yake mata. Ga wani irin nauyi da ƙirjin ya yi mata. Tana zaune ta ji an shigo cikin bukkar. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗan lalubar hanya. Ta ce, "Modibbo na, yunwa za ta karne, ba ni madara na sha." Ta ƙara maganar hawaye na saukar mata. Barkiɗa kuwa murmushin jin daɗi ya yi, yau ya samu Julde ita kaɗai, zai aiwatar da abin da yake ransa. Yau kwaɗayinsa zai faɗa. Jikinsa na mazari ya yi kan Julde da take ƙoƙarin miƙewa tsaye. A rikice Julde ta ce, "Modibbo, Modibbo na." Jin shiru ya sanya ta shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye. Tana miƙewa Barkiɗa na sanya hannunsa ya yi sama da rigar jikinta tare da ƙoƙarin kunce igiyar da aka ɗaure mata ƙirjin da ita. Wani masifaffen ihu Julde ta sanya saboda tsananin tsoron da ya shige ta. Ta shiga kare ƙirjinta da dukkan hannayenta, jikinta duk rawa yake. Cikin rawar murya da gigita ta ce, "Waye kai? Me kake so?" Noyin dama. Ta jera masa tambayar lokacin saboda jin wanda ya shigo ɗin ya yi shiru. Gashi yana ƙoƙarin yi mata tsirara. Barkiɗa kam tuni ya fara fidda numfashi yana sakin ajiyar zuciya saboda santala-santalan cinyoyinta da suka bayyana. Duk da cewa warin dauɗa take, amma hakan bai hana cinyar ta yin wani kyau ba. Ganin tana shirin bashi wahala, kawai ya sanya hannunsa tare da kama kanta ya gwara ta da bango. Wani gigitaccen ihu ta sanya.
Lokaci guda kuma jini ya ɓalle daga goshinta, ya shiga zuba yana sauka zuwa saman fuskarta kafin ta sulale a wajen babu numfashi. Wani irin murmushin jin daɗi ya yi, kana ya miƙe ya shiga ƙoƙarin zame kayan jikinsa da wani irin sauri. Barkiɗo ya ja baya tare da ɓoyewa a bayan ƙofar bukkar. Hakan ya faru ne saboda jiyo muryar Modibbo yana faɗin, "War Julde, ka zo nan, kana ina?" Ya faɗa yana leƙawa tare da ƙarasawa inda ya hangi Julde kwance dafe da ƙirjinta babu numfashi. Da wani irin saurin gigita Modibbo ya ƙarasa shiga cikin bukkar tare da nufar inda Julde ke kwance. Yana shiga Barkiɗo ya fita da sauri yana murmushin jin daɗin babu wanda ya gansa. Jawo Julde ya yi jikinsa yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Ganin ko motsi ba ta yi ya sa Modibbo faɗin, "Me ke damunki?" Da sauri kuma ya kwantar da ita tare da fita da sauri ya nufi inda yake ɓoye ɓoyayyen sirrin da yake ɓoye wa Julde. Daman irin wannan ranar yake jira ya faɗa wa Julde komai da ke faruwa wanda bata san shi ba. Yana fita ya nufi can wata ƙuryar duhuwa, duk da cewa dare ne amma haka ya shiga cikin duhuwar tare da haƙe ƙasar ramin da ya ɓoye abun. Yana gama tonowa ya miƙe da sauri tare da fara tafiya ya nufi cikin bukkar. Murmushi Arɗo da Lamiɗo suka yi. A hankali kuma Arɗo ya saki wani zabgegen maciji da ke hannunsa zuwa ƙasa. Kai tsaye macijin kuma wajen Modibbo ya yi saboda ya ga gilmawarsa. Sosai Modibbo ke sauri domin ya isa ga Julde ya faɗa mata shuɗaɗɗen tarihin da ya wuce kafin zuwan wannan ranar. Kamar daga sama ya ga saukar maciji a gabansa yana sara kai tare da fiddo da harshen bakinsa. Ya shiga yi wa Modibbo tsurtuwa. Wani irin kyarma jikin Modibbo ya ɗauka, gashi ya kasa koda motsawa. Tsoro da gigita suka cika masa zuciya. Wani irin tsalle macijin ya yi tare da sarawa Modibbo bakinsa a daidai saitin ƙahon zuciyarsa. Nan take ko Modibbo ya faɗi yana fitar da wata iriyar kumfa daga cikin bakinsa. Ƙullin abin da ke hannunsa wanda yake son faɗa wa Julde ya ƙwace daga hannun nasa tare da faɗuwa ƙasa. Ɓat kuma kamar aljani macijin ya ɓace daga wajen. Kakarin mutuwa Modibbo ya fara, idanunsa ya shiga lumshe, bakinsa ɗauke da sunan Julde. Arɗo da Lamiɗo ne suka ƙarasa inda yake kwance tare da fara yi masa dariya. A hankali kuma Lamiɗo ya ɗauki ƙullin ba tare da ya buɗe ya ga ko menene ba, ya cilla ƙullin sama, kana suka yi gaba abinsu. Cike da farin cikin samun nasarar raba Modibbo da ransa, bakinsa ɗauke da salati, Ubangiji ya amshi ran Modibbo. Sanyin safiya mai cike da daddaɗar iska ne ya farkar da Julde daga suman da ta yi. Wata kakkawa ajiyar zuciya ta sauke tare da rintsa idanunta wanda suka kumbura saboda kuka, ga kuma rashin wadatacciyar lafiya da idanunta yake da shi. A hankali ta miƙe zaune tare da kife fuskarta a tsakanin cinyoyinta. Ta saki wani irin raunataccen kuka. Haƙiƙa tana buƙatar mataimaki a rayuwarta, amma waye zai zama gatanta? Waye zai zama garkuwa a gare ta? Waye zai zama tubalin da zai gina mata sabuwar rayuwa har ta manta da wannan rayuwar da take na mara 'yanci? Waye zai zama muradin ranta wanda zai zama madubi abin haska zuciyarta? Ko dai ta bi abin da zuciyarta take faɗa mata ne? Kuka take mai cike da nadamar rayuwar ƙunci kuma da baƙin ciki. Ganin bata da wani gata sai Allah, bata da wanda zai ce mata ta yi shiru, ya sanya ta sassauta kukan tare da ɗaukan sandarta ta shiga laluben hanya. Idanunta na ɗan juyawa. A haka ta samu ta fita daga cikin bukkar, hannunta ɗauke da ruwa. Can bayan bukkar ta tsugunna tare da yin fitsari. Kana ta yi alwala ta koma bukkar tare da gabatar da sallah. Bayan ta yada kanta da wani siririn abu, tana idarwa ta fara jin surutai. Bata motsa ba sai da ta ji ana faɗin Modibbo ya mutu. Kusan mutuwar tsaye ta yi, jinta gaba ɗaya ya ɗauke. Bugawar da zuciyarta take ya ɗan tsaya na wasu daƙiƙu. Farkawa ta yi da kanta kwance, ashe tun a lokacin ta suma. Yini ta yi kuka, babu abin da ke tsayar da ita sai sallah. Daman sallar ba wata iyawa ta yi ba sosai, bare kuma ta iya yi wa mamaci addu'a. Haka ta ƙara kwanciya bacci.
Banda ruwa babu abin da yake cikinta. Ji take kamar ita ma da ma ta bar duniyar ko za ta huta. Idan tana da rabon jin daɗi a lahira sai ta samu. Washe gari da safe Arɗo ya sanya wasu mutane zuwa su tafi da ita. Kallon ta Arɗo yayi ya ce, "Wato kai yaron nan baka ji ko? Hai sai da ka sake sace mana nonon nagge ko? Gashi dalilin haka ka sanya nagge ya mutu." Jikin Julde ya ɗauki rawa domin ba za ta mance da cin zarafin da aka yi mata na aski ba. Ga azabar da aka gana mata na murje mata nono. Kuka ta sanya ta shiga rarrafawa duk da bata ganin kowa, amma a haka ta ƙarasa gaban Arɗo tare da riƙe masa ƙafa ta ce, "Ka yi min rai Arɗo, kada ku sake murje min nono. Da ƙyar nake numfashi saboda abin da kuka sanya mini. Aradun Allah ban saci komai ba." Da sauri Lamiɗo ya ce, "Aradu ƙarya kake, Arɗo zai maka ƙarya ne? Da kanshi ya ganka kana tatse mashi nono. Dole ka kiwata mana nagge guda 100 bisa abin da ka aikata." Zuciyar Julde ta buga da ƙarfi. Ta yaya za ta iya kiwo? Ta yaya ne za ta iya kula da nagge guda 100? Gaba ɗaya wajen suka sanya ihu akan dole Julde ta yi musu kiwo. Ai tana da sandar ganin hanya. Arɗo ne ya yi gyaran murya ya ce, "Maza ki haɗa mana nagge guda 100 a fito da su daga garke yanzun nan. Kuma kada ka sake a rasa guda ɗaya. Idan hakan ya faru, to wallah kai ma sai ka mutu." Allah sarki baiwar Allah, ba ta da wata mafaka, dole ta bi abin da suka ce mata. Yin kiwon ma zai sanya ta samun abincin ci. Haka ta tisa nagge guda 100 a gaba zuwa daji, tana dafe da ƙirjinta da ya yi mata wani irin nauyi, da ƙyar take jan numfashi. Tana zuwa wata ƙorama ta ja ta tsaya tare da kwanciya wajen ruwan ko za ta ji sauƙi daga azabar da ƙirjinta yake mata. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara riƙe ƙirjinta. A haka wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. A hankali ya shiga ɗaga gashin idanuwansa wanda suke zara-zara sun yi kwance luf saman fatar idanun nasa. Tun bayan ya yi sallah ya koma bacci, sai yanzu ya samu zarafin tashi daga nauyayyen baccin da ya ɗauke sa. Ƙuri ya yi wa tafkeken hoton Queen Romana wacce take sanye da milk ɗin voile, ta ɗaura light blue ɗin alkyabba wacce ta yi mata kyau sosai. Ta yi murmushi wanda ya haddasa fitowar haƙoranta irin na Abu Malik. Idanunsa ya ja ya rufe yana tauna leɓɓansa a hankali. Ya shiga sauke ajiyar zuciya. Ɗan ware gajiyayyun idanunsa ya yi sabida motsin da ya ji. Yana juyawa idanunsa ya sauka akan Malik da ke tsaye rungume da sweet. Da sauri ya juya kansa yana rufe idanunsa. Shi sam ya manta da batun cewa Malik ɗin yana sasansa. A duk sanda ya arba da shi sai ya ji zuciyarsa ta buga, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya ya bar ƙasar baki ɗaya. Miƙewa ya yi a hankali yana ɗan kwaɓa fuska. Ganin haka ya sa Malik matsawa kusa da shi ya ce, "Ina kwana Baba." Fesar da iska Abu Malik ya yi ba tare da ya amsa gaisuwar ta Malik ɗin ba. Ya yi gaba zuwa toilet. Ganin haka ya sanya Malik sakin sweet tare da buɗe baki ya sanya kuka yana buga ƙafa. Cak Abu Malik ya tsaya kafin a hankali ya sanya hannunsa a saman goshinsa ya shiga murzawa. Malik soyayyar mahaifin nasa ce ta tare masa a zuciya, shi yasa yau yake son kasancewa da shi domin ya ji ɗumi irin na mahaifinsa. Amma a koda yaushe mahaifin nasa gudunsa yake ba tare da ya san dalili ko kuma aibun da ke tare da shi ba. Ganin kukan na Malik ya yi yawa ne ya sa a hankali Abu Malik ya sulale a wajen tare da zama a kujera yana ware firgitattun idanunsa. Cikin nutsuwa ya miƙa wa Malik ɗin hannunsa alamar ya zo. Da gudu ya ƙaraso wajen mahaifin nasa yana sakin dariya tare da shigewa jikin Jalaluddin. Kallon yaron ya yi ya ga babu wata kama tasa wanda Malik bai kwashe ta ba tas. Kenan dalilin da ya sanya King Tunde da kuma su mai babban ɗaki ƙaunar Malik ɗin kenan. Ya tambayi kansa a zuciya. A fili kuma wani ƙaƙƙarfan numfashi ya sauke. A hankali kuma ya ɗaura hannayensa masu taushi.
Duk biyun a saman sumar Malik. Kamar mai koyon magana ya shiga kokawa da leɓɓansa, da ƙyar ya samu kalmar "Fatan kana lafiya." Kalmar da ta fita gurbi kenan daga cikin bakinsa ba tare da ya shirya hakan ba. Cikin tsananin farin ciki da kuma jin daɗi Malik ya rungume babansa, ya rungume baban nasa. Yau rana ce babba a gare sa, tunda har Abu Malik ya fito da kansa ya tambayi lafiyarsa. Cikin soyayya da kulawa Malik ya ɗan shagwaɓa fuska ya ce, "Baba, baka so na da gaske? Me na yi maka? Kullum kana guduna. A school kowa babansa ke zuwa ɗauko sa, amma ni bana ganin ka. Ina kake ɓoyewa? Me yasa kuma baka so na?" Ya ƙara tambayoyin nasa idanunsa na zubar da hawaye. Kasancewar Malik yaro ne mai shegen wayo, sarawa kansa yayi saboda tambayoyin bazata da Malik ɗin ya jefa masa. A zahiri gaskiya shi ma ba shi da amsar wannan tarin tambayoyin, balle ya bawa Malik ɗin amsar su. Shi mamakin surutun yaron yake, ga kuma shegen zaƙin murya kamar tasa. Ganin yana shirin yin wata tambayar ne ya sanya Abu Malik saurin tarar numfashinsa tare da faɗin, "Ya school?" Washe baki Malik yayi ya ce, "Ina jin daɗin karatu sosai baba. Ka san me zan zama idan na girma?" Girgiza kai Abu Malik yayi yana mai ɗan ƙara kallon yaron a kaikaice. Bayan Malik yayi kaɗan kafin ya shagwaɓa fuska tare da rausayar da kansa gefe ya ce, "Oh Abu Malik." Wani murmushi ne ya suɓuce wa Abu Malik, wato Malik yana son buga ƙwallon kenan. Jinjina kansa yayi tare da miƙewa ya shafa kan Malik ɗin ba tare da kuma ya ce komai ba ya nufi bayi. A can sashin King Tunde Muhammad Jalal, tuni kowa ya halarci wajen ana jiran zuwan Abu Malik. Ƙarfe 11 da 'yan mintuna Abu Malik ya fito daga sasansa bayan ya shiga ɓangaren gym ɗinsa. Cikin nutsuwa haɗi da kamewa Abu Malik yake taka ƙafafunsa a ƙasa, yana sanye da wata farar jallabiya mai taushi da kuma santsin gaske, sai maiƙo take sabida santsin yadin jallabiyar. Jinjina kansa kawai yayi yana sauraron abin da Salimat take faɗa masa. Ita ma cikin wata haɗaɗɗiyar jallabiya ta mata ta sanya duk hannayenta cikin aljihun jallabiyar. Cikin ƙasa da murya, saboda ba ta son wani ya ji abin da za ta faɗi, ta ce, "Zaki, ka kula don Allah, ka san kana da matsala, kada ka ce za ka nuna miskilanci a ƙasar da ba taka ba. Ina jin tsoron wannan tafiyar sosai a raina, amma babu yadda zan yi tunda ka amince da zuwa." Tauna baki yayi yana jin zancen da take wassafa masa. Shi surutunta ya bashi mamaki. Chai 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 chai, ai ta magana. Ganin ya ƙi magana ta maraice fuska ta ce, "Please Zaki." Da gajiyayyun idanunsa ya juya ya kalle ta ba tare da kuma ya ce komai ba. Ya jinjina mata kansa. A haka suka isa dining room ɗin. Zama ya yi, ita kuma ta shiga haɗa masa breakfast wanda Ummu Aiman ta bata da kanta, domin babu wanda ta amince ya bawa Abu Malik ɗin abinci. Ita take shiga kicin da kanta ta dafa mishi da kaji da dai sauransu. Sosai ya ci traditional food ɗin, kana ya ɗora da Power Horse Energy mai sanyi. Sauran tarkacen ko taɓa su bai yi ba. Yana gamawa ya miƙe tsaye, tafiya yake a hankali ya nufi sasan King Tunde Muhammad Jalal. A hanya suka haɗu da Junaid. Kallo guda ya yi masa ya ɗauke kai. Junaid kam ɗan murmushi ya yi, idanunsa a kan Salima wadda ta yi masa matuƙar kyau, kamar ya sace ya gudu. Ba tare da shi ma ya yi magana ba, ya bi bayan Abu Malik yana sakin murmushi. Zuwan Abu Malik ne kuma ya sanya gaba ɗaya mutanen wajen mai da idanunsu kansa. A kullum Abu Malik sauyawa yake tamkar wanda yake cin naman mahauniya. Yanzu kam zallar kwarjininsa ne ya bayyana, ga kuma wata haiba da izza. Ba tare da ya kalli kowa ba ya ƙarasa inda King Tunde Muhammad Jalal yake kwance. Yana zuwa ya rungume sa sosai tare da tsura masa idanu kamar mai son fahimtar wani abu. Da wani irin sauri kuma ya tallafo fuskar King Tunde yana ƙoƙarin sanya bakinsa cikin na King Tunde domin ya tabbatar da abin da zuciyarsa take zargi. Da sauri malamin ya ce, "Babu lokaci."
Gaba ɗaya kwana 12 ya rage maka, tafiyar kuma tana da tsayin gaske, daga rugar Mahinjo zuwa garin ma sai ka yi kwana 2. Sauke numfashi ya yi a hankali ya zame fuskarsa ba tare da ya aiwatar da abin da yake shirin yi ba. Otum ne ya ce, "Za a sauya maka kama ta yadda babu wanda zai san cewa kai attajiri ne." Kallonsu kawai yake ba tare da ya ko motsa ba. Malamin ne ya fito da baƙin fenti da wasu kaloli. Umma Aiman miƙewa tsaye ta yi, sam zuciyarta ba za ta jure hakan ba. Aremo Shakir da Aremo Adams da Aremo Sharafuddin duk suna zaune ba tare da kowa ya ce komai ba. Ya ci a ce su da suke manya masu isasshen lafiya su ne za su yi tafiyar nan, amma sai ga shi ƙaramin cikinsu wanda yake da matsalar ƙwaƙwalwa shi ya ɗauki hatsarin tafiyar ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba. Cikin nutsuwa malamin ya shiga hargitsa gashin kan Jalaluddin tare da yi wa lallausan baƙin gashin nasa rini da wata kala ja da kuma koriya. Yana gamawa ya ɗauki baƙin fenti ya shiga shafawa a saman kyakkyawar fatar fuskar Abu Malik. Fuska mai tsananin kyau, haiba da kuma kwarjini. Fuskar take barazana wa 'yan mata.